Za mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Le Sahel, wacce ta ruwaito cewa hukumomin Nijar da na Algeria sun jaddada aniyar ƙarfafa hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu makwabtan juna. Halin taɓarɓarewar sha'anin tsaro a yankin Sahel na daga cikin batutuwan da ministan harkokin wajen Algeria Ahmed Attaf ya ce sun tantauna a kansu a yayin ganawarsa da shugaba Mohamed Bazoum a ziyarar da ta kawo shi Nijar a ƙarshen mako. Jaridar ta ce shugaban diflomasiyyar ta Algeria ya ƙara da cewa sun tantauna a kan matsalolin ƙasar Mali da hanyoyin zartar da abubuwan da aka tsayar a yarjejeniyar zaman lafiyar da aka cimma a tsakanin mahukuntan Mali da ƙungiyoyin 'yan tawaye. Domin Nijar da Algeria na daga cikin ƙasashen da suka shiga tsakani a zaman sulhunta waɗannan ɓangarori. Jaridar Air Info na cewa ƙungiyoyin 'yan jarida masu bincike da hukumomin yaƙi da cin hanci da ƙungiyoyin fafutuka daga ƙasashen yammacin Afirka sun ƙudiri aniyar tunkarar matsalolin cin hanci da rashawa a wannan yanki, bayan da suka shafa kwanaki 3 suna gudanar da taro a birnin Yamai. Jaridar ta ce a ƙarƙashin wannan sabuwar tafiya, ɓangarorin sun sha alwashin musanyar bayanai a tsakaninsu ta yadda 'yan jarida masu bincike da ƙungiyoyin kare hakkin jama'a za su ƙarfafa gwiwar hukumomin yaƙi da cin hanci da nufin yi wa mahandama da masu cin hanci tsare-tsare a baki ɗayan ƙasashen Afirka ta Yamma a wani matakin murƙushe wannan matsala. Saboda haka suka buƙaci gwamnatoci su yi tsayin daka akan maganar mutunta yarjejeniyoyin ƙasa da ƙasa. Jaridar L'Enquêteur na cewa bayanan fallasar da kotun kula da yadda aka kashe kuɗaɗen ƙasa ta bankaɗo a rahoton binciken shekarar 2022 wani babban ƙalubale ne da ke gaban shugaba ƙasa Muhammad Bazoum. A cewar jaridar, girman barnar da kotun ta Cour des comptes ta gano na nuna cewa dole ne shugaban ya ɗauki matakin kwaskware dokokin da suka kafa ta, ta yadda za ta samu hurumin hukunta ministoci da dukkan jami'an hukumar da aka kama da satar kuɗaɗen ƙasa, inda kwangilolin bogi suka zama ruwan dare.